Wani tsohon babban kwamandan sojojin Najeriya ya ce ƙasar ta gaza hukunta wasu manyan mutane da ke da alaƙa da ta'addanci a Najeriya. Shugabannin Musulmi a Najeriya sun gudanar da zanga-zangar lumana don nuna adawa da hulɗar soja tsakanin Najeriya da ƙasar Isra'ila. Iyalan mafarautan da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi a jihar Edo a kudancin Najeriya na ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Edo da kuma ta jihar Kano su biya diyyar rayukan 'yan uwansu. Daga ƙasashen ƙetare, Ibrahim Muhammad Bakura, wanda aka fi sani da Abu Umaima, babban shugaban Boko Haram a yankin tafkin Chad, ya fito ya musanta rahoton gwamnatin Nijar cewa an kashe shi. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Tsohon babban kwamandan rundunar sojojin Najeriya da ke Kaduna, Major Janar Danjuma Ali Keffi mai ritaya, ya bayyana cewa an gano wasu manyan mutane da ke da alaƙa da kuɗaɗen ta'addanci da safarar ɗanyen mai a Najeriya, amma daga bisani aka ba su kariya ba tare da gurfanar da su a kotu ba. A wata hira da ya yi a wata tashar talabijin a ranar Alhamis, Janar Ali Keffi, wanda ya taɓa jagorantar Operation Service Wing OSW da aka kafa domin toshe hanyoyin kuɗaɗen ƙarfafa ta'addanci, ya ce bincike ya gano masu ɗaukar nauyin Boko Haram, ciki har da waɗanda ke da alaƙa da manyan 'yan siyasa. Ya ce cafke shugabannin da masu ɗaukar nauyin Boko Haram a shekarar 2017 da shekarar 2018 ya raunana ƙungiyar matuƙa, abin da ya haifar da miƙa wuya da yawa daga mayaƙan Boko Haram tare da iyalansu, har ma da mutuwar shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau. Ya kuma bayyana cewa binciken ya samu tallafin bayanan leƙen asiri daga ƙasashen waje, ciki har da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE da Birtaniya da kuma Amurka. Sai dai tsohon janar ɗin ya ce duk da gano alaƙar da ta shafi 'yan kasuwa, masu sufurin jiragen sama da wasu ministoci da tsofaffin manyan jami'an tsaro, daga bisani an saki wasu daga cikin mutanen da aka kama ba tare da shari'a ba. Ya ƙara da cewa ya kai ƙorafi ga shugaban ƙasa a lokacin, amma daga baya aka nuna jinkiri har aka bari waɗannan manyan mutane suka tsere ba tare da hukunci ba. Iyalan mafarautan da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi da ke jihar Edo a kudancin Najeriya na ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Edo da kuma ta jihar Kano da a yi wa 'yan uwansu adalci tare da biyan su diyyar 'yan uwansu. Al'ummar sun miƙa wannan buƙatar ne yayin da mafarautan 16 da karnukan su sama da guda 40 suka cika kusan watanni 5 da yi musu kisan gilla ba tare da an yi musu adalci ba. Ga dai Aliyu Musa Aliyu da ci gaban wannan rahoto.
Da yake bayyana baƙin ciki da kuma takaicinsu kan kisan gillar da aka yi wa 'yan uwansu mafarauta 16 a garin Uromi na jihar Edo, ɗaya daga cikin wakilan iyalan, Shehu Suleiman Garko, ya bayyana cewa akalla yara mamata 150 ne a halin yanzu ke cikin mawuyacin hali na yunwa da rashin zuwa makaranta, amma kuma har yanzu mahukunta ba su yi wa 'yan uwan nasu adalci ba.
Kalmomi na tausayawa da ƙarfafa gwiwa da alƙawarurruka masu daɗi wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi mana, wanda waɗannan kalamai nasa kwatankwacinsu ne suka fito daga bakin gwamnan jihar Edo. A wannan lokaci mai girma gwamnan jihar Kano a mataki na gwamnatin jiha ya yi alkawarin za a tallafa mana da kayayyakin abinci da wasu kuɗaɗe wanda za su rage mana raɗaɗi a daidai lokacin da wannan abu ya faru. Domin a lokacin ƙwarai da gaske muna cikin ɗimuwa da jimami da tashin hankali. Don ba na mantawa, a cikin bayanan mai girma gwamna a wannan lokaci har yake maganar wannan kaya na tallafi ma an zo da su wannan gurin. Amma Allah da ikonsa, har izuwa yanzu nan da nake maka magana, yau kimanin wata 5, babu wani tallafi da muka same shi daga hannun gwamnatin jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Edo ya yi alkawari zai biya diyya na waɗannan bayin Allah da aka yi wa wannan kisan gilla, wanda gwamnatin Kano ita ce a matsayin wakiliyarmu. Mun shaida mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa kwamiti mai ƙarfi ƙarƙashin ofis ɗin mataimakin gwamna, wanda suka zo har Rano suka tantance mu, aka samu haƙiƙanin alƙaluma na mutanen da abin da ya shafa, wannan mutum 16 da suka rasa rayukansu da kuma waɗannan mutum 13 da suka kuɓuta.
Aka ɗauki alƙaliman bayanai da kuma dukiya da ta silwanta. Wannan kwamiti kuma mun shaida ya tashi ya je har jihar Edo, ya gana da gwamnatin jihar Edo. An yi alkawari kuma ba da daɗewa ba za a duba, za a biya mu haƙoƙinmu. To amma har yanzu shi ma ba mu ji komai ba daga gwamnatin jihar Kano dangane da wannan alkawari.
Mafarautan wanda ya tsallake rijiya da baya, Ibrahim Isiya, ya ce lokuta da dama dai suka shafe suna kiraye-kiraye, amma har yanzu gwamnati bata ce uffan akan lamarin ba.
Duba adalcinmu da shi da tausayi da darajar musulunci, i taimaka mana. Marayun nan wallahi tallahi babu abin da za su ci yanzu. Da za mu je da ku ku dawo kaman wancan karo, a fito da su ku haska su, wallahi tallahi sai kun musu kuka. Wallahi tafasa wasu gidan wallahi suke ci da yaran nan yanzu a damunan nan. Saboda haka mai girma gwamna, i duba mu, do Allah do annabi. Mu ba masu tada hankali ba ne, kuma masu taya kishin mulkinsa ne, saboda mu zauna lafiya a jihar Kano, mu zama lamba ɗaya masu biyayya ga gwamnati. I duba mu do Allah do annabi. Wannan kira da muke yi, i mai da wani ba wani abu ba ne, ko da ya ji wata magana to sai dai ta yan ɓata gari, amma ba daga gare mu mafarauta ba.
Ko da dai mun tuntuɓi ofishin mataimakin gwamnan jihar Kano ta bakin mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Ibrahim Garba ta wayar tarho domin jin inda aka kwana a kan wannan lamarin. Sai dai kawo yanzu bai ce komai ba dangane da wannan koken nasu. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Masana halayyar ɗan adam a Najeriya sun bayyana cewa shakuwa da juna da kuma yanayin zamantakewar mutane a wuri ɗaya ne ke sanya su yin abubuwa masu kama da juna a lokaci guda.
Masana ilimin sanin halayyar ɗan adam yawanci sun ba da dalilai huɗu wanda su ne suke jawo irin wayannan abubuwan. Dalili na farko, akwai wani abu da yake kira empathy. Wato duk sanda kuka shaƙu da mutum, idan har shaƙuwar ta kai shaƙuwa ko kuma kuna da wata alaƙa, so kakan kwaikwaye shi baka san kana kwaikwayonsa ba. Saboda haka ƙwaƙwalwarka takan baka cewa lallai wane yayi kaza, kawai sai kaga kai ma ka yi. So wannan dalili zai iya sawa kuna zaune da mutum kawai sai ya hamma, kai ma sai ka yi. Idan ba a shaƙu ba ko kuma ana zaman doya da manja, to ba a samu irin wannan. Sai dai in abokai ko kuma akwai shaƙuwa an zama ɗaya ake samun irin wannan yanayi. Abu na biyu, akwai wani abu da ake kira wato mirror neurons a ƙwaƙwalwa. Su wasu sinadarai ne da Allah ya halicce shi a ƙwaƙwalwar mutum waɗanda suke kula da environment ɗin da mutum yake. Sai kawai sai ga naturally yana responding. Idan har kuna tare da mutane a guri ɗaya ana zaune, idan har mutum da ya hamma, to wannan sinadarin zai stimulating ɗin jikinka, kai ma kawai kaga kana hamma. Su ne ake kira mirror neurons. Bayan haka akwai kuma social bonding, wato alaƙa ta kusanci ko ta auratayya ko kuma alaƙa ta soyayya da sauransu. Ana tare za ga kawai duk abin da mutum ya yi sai kaga kai ma kana yi ba tare da ka sani ba. Saboda haka waɗannan dalilai suna daga sai kuma akwai shekaru. Duk sanda aka ce da kai mutum bai wuce shekara 4, shekara 1, 4 zuwa 6 ba, so babu wato wannan maturity din nashi da kuma yanayi na shi yanayin kwakwalwarsa ba ta kai ta karɓi irin wayannan saƙonan ba, kamar yadda yake a ɓangaren, kamar yadda na faɗa, a harkar neuro neurons da sauransu. So da haka sai mutum ya kai wasu shekaru, kamar misali daga shekara 18, ka komai na hormone ɗin jikin shi sun haɗu, ko kuma daga shekara 16, ya danganta da rate na maturity. In mutum ya zama matured ko kuma ya zama cikakken mutum, to a wani lokaci ne wa'annan sinadaran suke aiki a jikin shi.
Shugabannin Musulmi a kudu maso yamma sun gudanar da zanga-zangar lumana a Ibadan, babban birnin jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya, da nuna adawa da hulɗar soja tsakanin Najeriya da ƙasar Isra'ila da suke ganin akwai matsala duba da kisan kiyashi da ƙasar ke yi. Ƙungiyar Aksa ta Najeriya reshen Ibadan ta ce ta shirya wannan zanga-zangar don jan hankali kan rikicin Gaza da kuma kiran kawo ƙarshen abin da suka kira kisan gilla. Zanga-zangar ta biyo baya-bayan ma'aikatar tsaro ta Najeriya da suka tabbatar da shirye-shiryen ƙarfafa hulɗar soja da Isra'ila a fannoni daban-daban. Ƙungiyar ta ce wannan ya haɗa da ziyarar ma'aikatar tsaro da jakadan ƙasar Isra'ila Michael Freeman ya yi, inda aka tattauna aikin haɗin gwiwa da musayar sani da yarjejeniyar soja. A jawabinsa, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin musulmi MURIC Farfesa Ishaq Akintola ya la'anci Isra'ila kan hare-haren a Gaza da ya ce sun saɓa wa dokokin haƙƙin ɗan adam.
Ya zargi Isra'ila da ragargazar gidaje da muhimman wuraren inganta rayuwa da sansanonin 'yan gudun hijira, inda dubban mutane da 'yan jarida suka hallaka. Akintola ya ce wannan babban keta haƙƙin ɗan adam ne, yana jaddada cewa Isra'ila ƙasar wariyar launin fata ce mai laifin kisan gilla a Gaza. Yana mai cewar don mai Najeriya za ta nemi hulɗar soja da Isra'ila, tare da yin kira ga gwamnatin ta katse yarjejeniyar tsaro da kuma hulɗar tattalin arziki da Isra'ila. Malaman addinin Musulunci a Najeriya sun gargaɗi matasa maza da mata da su ji tsoron Allah su daina yin ƙarya a lokacin neman aure domin rage yawaitar mutuwar aure a wannan lokacin. Babban limamin masallacin Juma'a na Kandahar, Sheikh Abubakar Umar Rijiyar Lemo ne ya bayyana haka. Yana mai cewa ƙarairayi da wasu ma'aurata ke yi kafin aure da kuma yin abubuwan da ba su dace ba a lokacin biki yana daga cikin dalilan da ke ƙara haifar da yawaitar mutuwar aure.
Na farko, wasu matsalolin zaka ga yawanci suna faruwa tun ma kafin auren. Tun kafin auren, wurin yadda aka nemi auren, ta yiwu an nemi auren ba a kan slot na shari'a ba, ba a kan mataki na shari'a ba, ta fuskar yadda aka fito neman auren, ta yiwu neman aure ne na sha'awa, ko neman aure ne na buƙata, ko neman aure ne don wata buƙatar duniya wanda ta yiwu in bata samu ba zai zama wannan aure ba zai ci gaba ba, ko kuma yayin bikin auren ai wasu abubuwa da za a gayyato shaiɗanun da za su jawo fushin Ubangiji. Yadda aka aiwatar da bikin auren, za ka ga wurin wasu bukukuwan na aure an haɗa mata da maza a wuri ɗaya suna raye-raye, suna maganganu wanda ba su dace ba, da sunan kuma ana son Allah ya sanya wa wannan aure albarka. Kaga tun farkon sama an rusa albarkar. Sannan uwa uba, ma'aura da za su yi aure su zauna, ana son su gina aurensu akan tsoron Allah, akan gaskiya da gaskiya, ba akan yaudara ko ha'inci ba. Ta yiwu a sami yaudara ko ha'inci ta fuska ɗaya ko ta fuska biyu, ma'ana ta fuskar namiji ko ta fuskar mace. Ta fuskar mace, la'alla ta ce idan na auruwa ne na huta, zan samu kaza, zan samu kaza. Kaga asali a nan bata gina yin wannan aure dan akan tsoron Allah ba. Ko kuma shi ta fuskar mijin, na auri wance saboda zan samu alfarma kaza, in samu matsayi kaza, in samu abu kaza. Kaga wannan da abubuwa ne wanda ba lalle ba ne kuma a same su, kuma akan haka aka gina auren. Kaga da wuya aure ya ɗore ya tafi, saɓanin yadda muka san ana yin aure can baya. In ka duba rayuwa ta iyaye da kakanni shekara 50, 60 baya, ba akan irin wannan manufofin ake aure ba.
Harshe wani abu ne da yake samun sauye-sauye da ƙarin sabbin kalmomi, sai dai da yawa daga cikin masu kishin harshe kan ji ba daɗi idan aka samu sauyin da zai bayu ga gurɓatar harshen. Duba da wani baƙon abu da yake neman samun gurin zama a harshen Hausa, wato kiran tsire da balangu da kalmar suya, wanda a da an fi jin hakan a garuruwan da ba na Hausawa ba, amma yanzu abin ya bazu a dukkanin garuruwan Hausawa. Akan hakan ne abokin aikinmu Hassan Abdu Mai Bulawus ya ji ta bakin Dr. Ɗanlami Gwammaja, malami a kwalejin shari'a da addinin Musulunci ta Aminu Kano wato Legal, wanda ya ce hakan ba wani sabon abu ba ne.
Abin da yake faruwa shine duk wani wanda yake da masaniya ko kuma yake nazarin harshe ya san akwai abin da ake kira da yaɗuwa ta al'ada ko ta harshen ko waɗansu abubuwa da masu wannan harshe suke amfani da shi. Misali, shi tsiren da kake faɗa ake cewa suya yanzu, ai shi tsiren ne ya bazu misali a Najeriya. Saboda haka su kuma can musamman kudu, maimakon su ce masa tsire suka ba shi suna suya. So suya ba wani abu ba ne, shine tsire. Ba na jin ana kiran balangu da suna suya, amma dai muƙaddara tsiren da balangun duka suya ake ce musu. So a gurin Bayarabe da misali Igbo da duk wasu ƙabilu na kudu da kaci da sun ce suya, tsire suke nufi. Tsiren ne ya karɓu, ya bazu, ya bar iyaka ƙasar Hausa kawai. Aka san shi a waɗansu guraren ba ƙasar Hausa ba. Shi yasa suka ba shi wannan suna, kuma sunan saboda wancan ya tasirantu da zamani. Abin da nake nufi da zamani, kamar ya shiga cikin waɗansu harsunan ba Hausa kawai ba. So shi yasa kake ganin kamar yana nema ya tasiri a nan ɗin ma. Sai a ce misali Murtala Suya Spot da ire-irensu.
Misali, akwai wata kalmar ma da wadda yanzu ta shiga ainihin kundin musamman harshen Yarabawa da na Igbo da sauran ƙabilun kudu, kalmar uwaka, afuwan na yi zagi. To su suka ce uwaka, in za su ce uwaka kai so sai ce waƙa, waƙa suke cewa waƙa. In ka ji mutanen kudu sun ce da kai waƙa, to uwaka suke nufi. Kuma yawanci sukan haɗa da nunawa da akan yi da Hausa a ce a yi dakuwa.
Mun kuma ji ta bakinsa kan shin hakan ba ci baya ba ne ga harshen Hausa.
Eh, ba zan ce ci baya ba ne, don in ka lura da bayanin da na yi, ai harshen ne ya yaɗu. Wayansu abubuwan da Hausa suke amfani da su da su kaɗai sai ya yaɗu, suka yaɗu suka shiga duniya. Misali Najeriya ma muka ɗauka ita kaɗai muke kallo, suka shiga Najeriya. Kaga wannan bayan kalmomin asali da muke da su, to an samu ƙarin waɗansu kalmomin. Tsire ya zama suya ko a ce tsire, daddawa za a ce daddawa ko a ce dawa-dawa, waƙa za a ce waƙa ko a ce waƙa. Ina ga wannan ci gaba ne gaskiya.
Dr. Ɗanlami Gwammaja kenan, malami a kwalejin shari'a da addinin Musulunci ta Aminu Kano, wato Legal. Kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Daga ƙasashen ƙetare, Ibrahim Muhammad Bakura, wanda aka fi sani da Abu Umaima, babban shugaban Boko Haram a yankin tafkin Chadi, ya fito ya musanta rahoton gwamnatin Nijar cewa an kashe shi. A cikin wata tattaunawa da aka ji daga bayan fage, Bakura ya bayyana cewa labarin mutuwarsa ƙarya ne, inda ya nuna cewa shi da kansa ya ga rahoton a shafukan sada zumunta. Wani rahoto ya nuna cewa an samu saƙon sadarwa daga Bakura a Juma'ar nan, inda ya nuna rashin gaskiyar rahoton kashe shin. A cikin saƙon, Bakura ya shaidawa kwamandojinsa cewa ya ga labarin a shafukan sada zumunta cewa an kashe shi, amma ya tabbatar musu da cewa yana nan da rai. Ya kuma amince cewa hare-haren da sojojin Nijar suka kai gaskiya ne, amma ya ƙara da cewa baya cikin jerin mutanen da aka kashe a lokacin farmakin. Tun da farko sojojin jamhuriyar Nijar sun ce sun kashe jagoran na Boko Haram Bakura a yankin tafkin Chadi, inda ƙasar ke iyaka da Najeriya da Chadi da Kamaru. A wata sanarwa da sojojin suka fitar, sun ce sun kashe Bakura ne yayin wani farmaki a wani tsibiri a yankin Diffa da ke kudu maso gabashin Nijar. Bakura dai ya jagoranci wani ɓangare na ƙungiyar Boko Haram wanda ke biyayya ga tsohon shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau, yadda ya ƙi shiga reshen abokan hamayyarsu na ISWAP ya koma tsibirin da ke gefen Nijar na tafkin Chadi tare da mayakansa. Rikicin Boko Haram ya fara ne tun shekarar 2009 a arewa maso gabashin Najeriya, inda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 40,000, sannan ya tilastawa sama da miliyan 2 tserewa daga gidajensu. Rikicin ya kuma bazu zuwa ƙasashen makwabta, inda Nijar ta fuskanci hare-hare na farko daga ƙungiyar Abaso a shekarar 2015. Sunan asali na Bakura shine Ibrahim Muhammadu, mai kimanin shekaru 40 a duniya, kuma ɗan asalin Najeriya ne. Ƙungiyar da ke sanya ido kan al'amuran da suka shafi yunwa da ƙarancin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya IPC ta tabbatar da cewar yankin Gaza na fuskantar tsananin yunwa, don haka ta ce idan har ba ɗauki matakan da suka kamata ba zuwa ƙarshen wata mai zuwa, lamarin zai ƙara ɓaci. Ƙungiyar ta ce akwai mutane 514,000, kusan kashi 1/4 na Falasɗinawa da ke Gaza na fuskantar yunwa, inda ta ce adadin ka iya kaiwa 641,000. Ta ce daga cikin wancan adadi, mutane 280,000 na zaune ne a yankin arewacin Gaza da ake yi wa lakabi da birnin Gaza, yankin da IPC ta ce ya tsunduma cikin yunwa. IPC ta kuma ce sauran yankunan Darar Bala da kuma Khan Yunus da ke tsakiya da kuma kudancin Gaza su ma za su fuskanci yunwar. Wannan ne dai karo na farko da aka bayyana barkewar yunwa a hukumance a yankin.
'Yan majalisar dokokin jihar California da ke Amurka, wadda 'yan jam'iyyar Democrat ke da rinjaye, sun amince da jerin wasu ƙudurori da za su sake fasalin taswirar zaɓen jihar. Rahotanni sun nuna cewa wannan zai taimakawa wajen baiwa jam'iyyar su ta Democrat samun ƙarin wasu kujeru 5 a majalisar wakilan ƙasar. Matakin dai martani ne ga abin da ya faru a jihar Texas. To amma California dole ne sai mutanen jihar sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurorin. Za a gudanar da ƙuri'ar amincewa ne a watan Nuwamba mai zuwa. Dukkan jam'iyyun biyu, wato Democrats da Republican, na ƙoƙarin ganin sun samu rinjayen majalisar wakilan ƙasar a zaɓen tsakiyar zango da za a yi a shekara mai zuwa. A fagenmu na wasanni, wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ya haɗa mana rahoto akan yadda take kasancewa a ɓangaren wasannin.
Idan muka fara fagen wasannin da gasar NPFL, za mu yi duba akan wasu filayen wasa da za a yi amfani da su a kakar wasa ta bana. Akwai filin wasa na Sani Abacha da ke jihar Kano, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ke Maiduguri, Samson Siya Siya da ke Yenagoa, Ilorin Township Stadium da ke Ilorin da kuma Mobolaji Johnson Arena da ke Lagos. A wani labarin kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Rodrigo ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar a cewar Edi Aguri. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa, kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Harry Maguire ya tabbatarwa da magoya baya cewa ba zai taɓa mantawa da gudunmuwar da tsohon mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer ya bashi ba. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, Eberechi Eze ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, bayan da ɗan wasan ya zaɓi Arsenal ɗin akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da rahoton namu na wasanni labaran namu ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Tsohon babban kwamandan rundunar sojojin Najeriya ta Kaduna, Mejo Janar Danjuma Ali Keffi mai ritaya, ya bayyana cewa an gano wasu manyan mutane da ke da alaƙa da ta'addanci da safarar ɗanyen mai fetur a ƙasar. Shugabannin Musulmi a Najeriya sun gudanar da zanga-zangar lumana don nuna adawa da hulɗar soja tsakanin Najeriya da ƙasar Isra'ila. Iyalan mafarautan da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi a jihar Edo a kudancin Najeriya na ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Edo da kuma ta jihar Kano su yi wa 'yan uwansu adalci tare da biyan diyyar rayukan 'yan uwan nasu. Daga ƙasashen ƙetare, Ibrahim Muhammad Bakura, wanda aka fi sani da Abu Umaima, babban shugaban Boko Haram a yankin tafkin Chadi, ya fito ya musanta rahoton gwamnatin Nijar cewa an kashe shi. Tun da farko dai gwamnatin Nijar ta ce ta kashe shi tare da kwamandojin Boko Haram da dama. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.